A nan fa bai naɗa ba gwamnati, babu wannan majalisa ba ta kama ba aiki, ba wani jami'i, shi kadai aka rantsar da ya fara aikin bala'i, aikin da kuma shine a 2014 ya rubutun da ba a taɓa bai, ya ce in ana so Najeriya ta tsiyace, ta shiga talauci, ta shiga yunwa, ai ta kashe miliyoyin jama'a, a cire tallafin mai. Sai da ya karanci abin ya yi bayani sak, ya san bala'in da zai zo, shi yana zawa ya cire shi. Kaga yana son wancan abin da ya sani, yana son ya abu ko gidan ko. Daga nan bala'i ya fara ma 'yan Najeriya, mai daga 160 sai gashi 900. Aka ci gaba. Yanzu kuma da ya zo kawai gwamnati, duk wani mutum mai mahimmanci a arewa wanda yana da kishin al'umma shi ko yana da kishin addinin shi, sai ya ƙi ɗauko shi, sai ya ɗauko 'yan arewa, 'yan jari hujja, bara gurbi, wanda ba su taɓa amfanin kowa ba. Domin in ka kalli cabinet ɗin Tinubu da suke tare suka zagaye shi, to babu wani mutum da za ka faɗa alherin shi. Misali za ni baku ministan harkokin wajen Najeriya ɗaya, Abdulaziz Abdulaziz biyu, Nuhu Ribadu uku, ministocin tsaro huɗu biyar, ministan yaɗa labarai da sauransu. In ka kalle su kowanne, billahi lazi, daga ɗan kasuwa wanda abin da ya ƙware ya mai da naira 100 ta zama naira 1000, duk inda naira 100 za ta zama 2000, ko ba alheri ba ne, dan shi ya sani. Bai san ba wani abu da wannan. Daga nan sai mutanen da wai wasan ma wane wa ya san wani Nuhu Ribadu, Obasanjo ne fa ya ɗauko shi ya shugaban kuma EFCC yake kame da shi na 'yan adawa shi. Shi ne aikin huɗu ma Najeriya, kaman 'yan adawa siyasa shi. In za ka yi wani abu na kirki za ka nuna isa, sai ya tura maka shi, sai ya sakan maka shi, ya saki karen shi. Yanzu shi ne yau aka ba National Security Advisor. Duk ciku-cikun da ake yi ya sani, saboda ba arewa ce a gaban shi, duke ce a gaban shi. Shi wannan ministan harkokin wajen Najeriya, na san shi sama da shekara 40, tun yana makaranta. Billahi lazi, taɓar gazar da yake yi, kai in aka ce maka wannan mutumin za a bashi ko masinja na local government, to local government din ta lalace ƙwarai. Wanda suke tuna suna tuni kai cikinsu waɗannan da nake gaya maka, wallahi akwai wanda muka ƙwaci uban shi a hannun shi saboda kuɗi. Ba zan faɗi kowane ne shi, in ya ji ya sani, in baka san mu bai, mu ne wannan da aka kira uban kai kuka, muka zo muka ƙwace shi, ka shaƙe shi na a taimaka miki, wallahi shi da su ne ya naɗa. Cikin su akwai wannan. Tinubu da ya zo sai ya ɗauko harsan harsoshin Najeriya, sai ya ɗauko ɗan minority ɗin ƙabila, ƙabila da ta fi kowa rigima da musulmi. Shi wa musulmi suka zaɓe shi, musulmin arewa, Sokoto, Kebbi, Neja, Zamfara, Kano, Jigawa, wannan Kaduna, Borno, Yobe, Adamawa, Taraba, Nasarawa, su suka zaɓe shi ko? To kuma sai ya ɗauko ɗan minority ɗin ƙabila, ɗan ƙabila Katafawa, sai sa hafsan hafsoshin Najeriya. Ba yadda za a yi wani soja ya wani activity sai da izinin wancan. Shi kuma wancan ƙabila shi duka duka a duniya ba ta wuce ba mutum dubu miliyan 6 ba a duniya, ba su kai miliyan 6. Kuma su ne tun 1986 aka yi rigimar Zankuwa da su, aka yi rigimar Zangon Kataf, aka yi rigimar Kafancan, aka yi rigimar Kwai, aka yi rigimar Lere. Duk wannan garuruwan su ne, kuma iya garuruwan nasu kenan. Janar Babangida da ya kawo kwamitin binciken wanda suka haddasa rigimai, ƙarshe sai aka binciko Janar Zamanin Lokoja, janar na soja, shi yake gaba kan haddasa kisan musulmi a Kafancan da sauran wurare. Sai aka ɗauko kuma suka sanya hanyar da take ratsawa daga unguwar Bawa ta zarce ta je saman ta je wannan ta je Kafancan, ta wuce ta je Jos, wata ta wuce ta tafi Kwai, ta wuce ta shiga kudancin Najeriya har zuwa su Lafiya, zuwa su Makodi. Wannan babban hanya kaga mutuwa sun ce ko, to sai suka tare wannan hanyar, suka sa checking point, road block.
Wannan bariyar ya fi guda 20. In an zo kafin da ake lekawa wanda ya kama da musulmi a yanka shi. Musulmi bai bin hanya. Daman da su da 'yan kabilar biran su ne duk in ka ji duk wani rigimar da kake ji da Kirista da musulmi kake jin ta ana yaɗa ta a wannan Afirka ta yamma, waɗannan ƙabilun guda biyu ne. Sai ɗauko ɗan wannan ƙabila suke jin haushin musulmi sai sa shi ne babban soja. Kaka zai ba musulmin da ya suke yake haushin su tsaro? Wai wani saka yake ce a Sakkwato ya girma, mahaukacin banza, mahaukacin wohi. Idan ya girma a Sakkwato wani tsiya ne. Wanda ya kashe Sardauna a Kaduna ya girma, kuma a gidan Sardaunan ya rufa mashi asiri, shi ya jawo shi ya mai da shi wata tsiya, kuma shi ya halbe Sardauna. Ya wani abin mamaki ne yanzu ɗan Najeriya kai ya kamata baka huɗu wannan wanda ya kashe Sardauna na gaban goshin shi ne, da yake ba addinin su ba ɗaya, ba yaran su ba ɗaya, ba ɗabi'un su ɗaya ba, ba su haɗa auratayya da su ba, shi ya kashe Sardauna. Kuma su suka kashe Tafawa Balewa, kuma su suka kashe Mai Malari, su suka kashe wannan Laftana Kanar Form, sai da aka kashe mutum 23 daga ciki har da gwamnan yamma a cikin Tola. Yanzu abin da nake nesa na ɗauko wannan tarihin, Tinubu da ya zo sai haka, sai ya saka ma arewa ƙarin rashin tsaro, kuma aka ƙi yin maganin shi. Sai ka ji an ce an tura jirage, an tura sojoji da kayan yaƙi, sai dai su kashe farar hula wurin, ba su kashe 'yan ta'adda wurin. In ka ji an kashe wani ɗan ta'adda ma an gwada shi, to ɗan ta'adda saranda ya so ya yi ya tona asiri sai a ƙare da shi. Yanzu da suka ce a zo a yi maganin Bello Turji, an kama Bello Turji. Yanzu gagara gwamnatin Najeriya yi. Amma da suka tado jirgin sama a bara, sai suka je suka sami 'yan maulidi suka jefa musu bam. Jirgin sama ne marin matuƙi, wai suka ce sun ɗauka 'yan ta'adda ne. Kaga kenan su janarorin Najeriya ba su ma iya bambance ɗan ta'adda ba da farar hula. Kuma jiya sai ga jirgin sama ya kai hari a ƙauyen Silami, lokal government, jihar Sokoto, ya kashe mutum 10 a faɗa ya rauna mutum 10. Wai suka ce kuskure ne aka yi, wai Lakurawa yake nema. Lakurawan da Faransa ne da Tinubu suka kasu, ya za su neme su? Amma dai da yake 'yan Silami su ake nema, su ne Lakurawan Tinubu. Lakurawa ka aiki za su ma Faransa. To jama'a, yanzu ya nuna Tinubu da shi da 'yan arewacin Najeriya akwai ƙamna? To idan Tinubu bai ƙaunaci 'yan arewacin Najeriya da suke ƙasa ɗaya, wanda aka yi kirarin one nation, one destiny, one nation, ta ƙaƙa zai ƙaunaci 'yan Nijar da suke wajen Najeriya? Haushin da 'yan Najeriya suke bashi shine 'yan Nijar suke bashi. Duk mai hankali ya sani, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne, masoyin masoyinka masoyinka ne. Sai zaman to Tinubu yana ƙiyayya da arewa, Faransa tana ƙiyayya da arewa, mu kuma 'yan Nijar uwa ɗaya ne mu da 'yan arewa, uba ɗaya, ƙabila ɗaya ce aka raba. Da Allah, da Faransa da Tinubu maƙiyanmu ne? Ne mamaki don Tinubu ya ce ya shirya yadda za a kama na bala'i. Kafin ya kama na, bai kama ba 'yan uwanmu na Maiduguri, bai kama 'yan uwanmu na Yobe ba, bai kama 'yan uwanmu na Katsina ba, bai kama 'yan uwanmu na wannan ba na Zamfara ba, bai kama 'yan uwanmu na Sokoto ba, bai kama 'yan uwanmu na Kebbi ba. To su ma ya saka su cikin yunwa da bala'i, ga ana kashe su, yaƙi maganin abin, ana so a rage adadinsu. Kuma yanzu in sun matsu Nijar za su zo, to a bari a lalata Nijar ɗin ma duka su zamanto dukansu ana so da Nijar ɗin da arewacin Najeriya su zama gawa. Idan aka ce misali daga Illela an harbo bindiga ta samu Konni, a ina za a yi kukan makokin? A Illela, saboda wani ɗan shi ya mutu, wani uban shi ya mutu, wata mijinta ya mutu, wani ubanta ya mutu. Idan daga Konni aka halba bindiga ta je Gwadabawa ko Illela, a ina za a yi makokin? Za a yi shi a Ille, za a yi shi a Konni ko a Galmi ko a Malbaza. Idan daga Mata Mai aka harba bindiga ta faɗa Daura, ina ne zaman makokin? Magarya da Mata Mai. In daga Daura aka ta zo Magarya, ina za a yi zaman makokin? A Daura ko? To Tinubu ya rasa nashi?
Daman ya kashe ku a Lagos, dan ya zo ƙara saku a nan ya gama ku da muku ku ƙara su juna, ba nan ne ba ne ya mishi daɗi sauƙi. Haka ne? Kaga Tinubu bai asara ba. To kuma Macron shi ya asara? Tunda daman bai san wannan al'umma saboda addinin ta da al'adunta sun saba ma na demokuraɗiyya. To wannan shine haskawar da muke so mu yi bayani. Na farko, muna so ku gane, kar ku ɗauki malaman Najeriya da aka ce su suka yi musulun musulun take kamar da kuke ji 'yan TikTok suna zagin su. Malaman Najeriya ba saboda Tinubu ya ba su kuɗi ba ne suka zaɓi Tinubu. Wallahi saboda yaudarar addini, ci da addini da yi. Domin inda malaman Najeriya suna son kuɗi, kai ya kamata ku zama masu hankali wayayyu. Da Allah, lokacin da kake ɗan shekara 40 kai son kuɗi ko lokacin da kake ɗan shekara 65? Eh? A wani lokaci kai burge mata? A wani lokaci kai kwaɗan matan? A wani lokaci za ka cinye kaza ɗaya zama ɗaya ka ɗora five alive ka yi gyatsa ka saka inda dare maka? A lokacin nan ba su nemi kuɗi ba, sai yanzu da sun tsufa, sai in za su tafi an tallaba su.
Kai bai wa.
Lokacin Goodluck Jonathan, da su Malam Yakubu suna son kuɗi, suka ce ba mu ko dala nawa ce, ba zaɓen ka ba za mu shu za mu ba za mu tallata Buhari ba, da ya ba su. Amma ba su karɓa ba sai da ya kai a gidajensu sai an taimaka a musu cefane. Amma ga inda za a ba da kuɗi ba su karɓa ba. Da ake wani tallar turbiya ba su kuɗi, kai maƙiyin kai ke baka wasu kuɗi isassu. Yanzu wannan maƙiyansu ne fitsararru 'yan arewa da ba su san ciwon kansu ba, su ne suke zagin su kamar yadda daman shi manufar Tinubun a zagi malamai, a zagi sarakuna, mu zagi dattawanmu, kuma mu zagi ɗan Nijar zagi ɗan Najeriya, ɗan Najeriya zagi ɗan Nijar. Mu wulakantar da kanmu, mu ci kanmu da kanmu, yayi dariya aikin shi na OPC yayi. Su kuma Amerika da Faransa abin da suke guri shekara 60, saboda shi aka kashe Sardauna, saboda shi aka kashe Murtala, saboda shi aka kashe Tafawa Balewa, saboda shi sarkin Daura Allah ji kanshi Muhammadu Bashir bai Yamai bai Rasha, yana neman ya za a yi a kare arewacin Najeriya kar ta wulaƙanta. Yau kawai a sami yan jiyar hujja su ce to duk wannan abin da waɗannan dattawa masu albarka, su Janar Hassan Usman Katsina, su Babangida, su Janar wannan Abacha suka yi ta yi da sauran janarori da ba sai na ambaci sunansu ba, irin su Janar Ali Gusau, suka yi ƙoƙari suka yi. Duk yanzu wani ya zo ya sarar da wannan abin kyauta da sunan demokuraɗiyya, a yi kace-kace da arewa, a daina kasuwanci, a daina noma, mutanen mu su mutu, balma inda ake tamanin in sun matsa za su yi gudun hiyar su ma a kai musu hari. Ya ɗauko Lakurawa, wai Lakurawa, wai ana cewa 'yan Mali, wa ga maka 'yan Mali ne? 'Yan iskan da Faransa take, wanda wannan ƙungiyar Red Cross take ɗauko mata ne daga Afirka ta Kudu, daga Sudan ta Kudu, daga Eritrea, waɗannan shaggu marasa uwaye da suka rena, 'yan tahiya Turai a samu kuɗi ko a hallaka a ruwa, su ne ake ba su, a ba su kokin su shaƙa, a ba su daloli. Daman su suka sani, su suke nema, sai a ba su bindiga a ce ku je ku yi iskanci. Su ne Lakurawan da aka ce an kawo, ba 'yan Nijar ba ne, ba 'yan Najeriya ba ne, ba 'yan Mali ba ne, ba 'yan Burkina ba ne, bara gurbi ne. In ma kaga ɗan wannan ƙasar ya shiga, to irin su ne bara gurbin cikin su ne. Yanzu jama'an Najeriya muna so ku hankalta, Tinubu billahi allazi la ilaha illa huwa maƙiyin ku ne. Amanar da kuka bashi ya ci amanar ku. Babu wani maganar wai wani shiru ko wai wani magana, ku ci gaba da addu'o'i da Allah ya isa. Idan wani mutum ya ce muku ai ba a ma shugaba hoto na hoto, ka shi, ka ƙyale shi. Allah ta ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai ce ni fa in tanaza'tum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Tsayanan kai, tsayanan, tsayanan. Allah ta yayi kuma Allah da'a, kuma manzon Allah da'a da shugabanninku. Amma sai ce fa in tanaza'tum, ana tunazi da Allah? Abai, ana tunazi da manzon Allah?
Kalla.
Da ulul amri da wasu jama'a ake tunani. Yace idan kun samu jayayya, saɓani tsakankaninku, yanzu ba wurin ulul amri za a kowa ba, a kama zancen ulul amri tunda kila jayayya da su ne, farudduhu ila Allah wa rasulihi. Na gaba, a yaƙin Hunain, Bayan Fatahul Makka an je Hunaini, aka samu ganimar da ba ta samu ba. An samu raƙuma masu yawa wurin rabon ganima, sai Allah ya manzo Allah ɗauki ganimar nan ya ta miƙa ma mutanen Makka. Mutanen Madina sai suka koma gehe suka ce to Muhammadu alamun lokaci yayi zai bar mai koma garin su, kaga ya fifita 'yan garin su akan mu. Me suke yi? Abin da ya dame su ne suke bayyana ko? Sai suka ce mu je mu same shi. Akwai shugaban da ya kai annabi? Suka same shi sai gaya mishi damuwarsu. Ai ka gaya ma shugaban damuwarka, ai ba raina shi ba ne, ba wulaƙanta shi ba ne, domin ai Allah ta la da'ata li makhluqin fi masjid.